Yanzu malami na gaba shine wanda za mu ainihin daga kansa, in Allah ya yarda, za mu sallami jama'a, sai kuma Allah ya haɗa mu gobe da daddare a garin Adamawa. Shine Sheikh Habibu Yahaya Ƙauran Namoda. Tare da shi akwai alarama Malam Abubakar Adam Katsina. Saboda haka, akramakumullah, tafaddala, tafaddala. A cire shi ko? Na'am. Muna neman motoci dai, muna ta faɗa su Alhaji Gambo Isari a kintsa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأل من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu ko ya sake kawo mu wannan gari mai daraja mai alfarma, garin Gombe, wanda yake don gudanar da wannan walima ta auren ‘ya'yanmu waɗanda aka ɗaura ma aure yau. Muna fatar wannan auren raki Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya sa auren rakin nan su ƙara zama sanadiyar ƙara ɗaukakan musulunci da musulmi. To a yau dai wannan rana ta Juma'a, 24 ga watan 5, shekara ta 1434, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 4, shekara ta 2013 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda Dr. Malam Abdullahi Pakistan ya yi bayani, wa'azoza dai an riga an yi wa'azoza. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. So ko malaman da suka karantar da mu, Allah ya ba su ladar karantarwa. To, alhamdulillahi, babban magana, manyan malaman da suka gabata sun ta maimaita magana akan yi don Allah. Sheikh Abubakar Giro ya fara ambata wannan, kuma dokto da ya sauka yanzu shi ma ya ambaci wannan. To kuma wannan shine tsintsa al'amari. Komi kyawun aiki, in babu yi don Allah, in babu ikilasi, babu yi don Allah, to bai hana ka je wuta. Kullum ni zo nan nikan kawo hadisin Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Ya gaya muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ranar lafira mutum uku ake farawa hisabi, ba mutum uku Jibo da Tukur da Mudi ba. A'a, nau'in mutane uku su ake farawa hisabi ranar lafira. Da farko za a zo da malami wanda ya nemi ilimi, ya san ilimi kuma ya Da mutane da kuma alaramma wanda ya karanci, ya hardace Qur'ani, ya yi karatu, sai a zo da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya wa wannan malami ko alaramma tambayoyi, ko kuma ya tunatar da shi akan ni'imomin da ya mai. Na baka ni'ima kaza, na baka hazaka, na baka basira, ka san kaza, ka san kaza. Ya ce Allah duk ka bani. Shi kan shi ya tuna an bashi. Allah ce to ya ka tahe da wannan ni'ima? Ya ce ya Allah, ban gushe ba, na nemi ilimi, na nemi ilimi, kuma na ilmantar da mutane don ɗai neman yardarka. Allah ce a ƙarya ka kai, ba wai ƙarya ka kai ba ka yi karatun ba, ba ƙarya kake yi ba ka ilmantar ɗin ba, ka nemi karatun ka ilmantar, amma kasancewa ba don Allah yake ba, son yake a ce kai wani akwai karatu, ai wa'azi sai wani, ai ilimi sai wani. Wannan abun da yaka so ga rai nai, to shine da ya ce yayi don neman yadda Allah. Allah ce a ƙarya kake, ka dai yi ne don a ce maka malami kake masani a duniya, faƙar kila kuma an faɗi, don a faɗi ka yi kuma an faɗi. Shi kuma alarama ya ce Allah, na karanta Ƙur'ani don neman yardarka. To in ba don neman yarda Allah ya ba, don ya shahara ya yi, sai Allah ce a ƙarya ka kai, kayi ne don a ce maka alaramma makarancin Ƙur'ani ne shi, haka kaka son ka ji ana faɗi, fakar kila kuma an ce. Sai Allah ya ce a kai shi wuta. Sai a zo da mai dukiya wanda an ba shi nau'o'an dukiya ga sunan daban-daban, ga gidaje, ga motoci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kuɗaɗe bankuna. Kuma shi mai dukiyar ba don kwari ƙorike ba, mai bayarwa ya an ce gina makarantu ya ce ga nau, gina masallatai ya ce ga nawa, ga wani bai lahiya ba magani ya ce ga shi. Amma shi sadda yake yi don a ɗora yaba mai, ana kai wani ba mai kyauta tai, wani ba mai taimako nai, shi abin da ya kaso ya ji kenan. Shi ma wannan sai a zo da shi, Allah ya tunatar da shi ni'imomin da ya bashi, shi kansa ya tuna ya ka da ni'imar. Ya ce Allah, ban bar wata hanya ba daga cikin hanyoyin da kace a ciyar da dukiya face na ciyar don neman yardarka. Allah ce ƙarya kake yi, ka dai yi ne don a dinga yabanka ana ga mai kyautan nan, faƙar kila kuma can duniya an yabe ka ɗin an biya ka. Allah ya ce a ja shi a kai shi wuta. Sannan a zo da mujahidi, duk inda za a aikin ɗaga kalma Allah da shi gaba gaba, ko da jihadin bindi ya kai ga bindiga da takubba da mi da ci gaba, amma abin da ya so ya ji ana kaiwa na zarumi ne, akwai ƙoƙari, akwai himma sosai. A zo da shi ranar lahira, Allah ya tunatar da shi ne mai da ya bashi, ga lahiya, ga sadaukantaka, ga kaza, ga duk ya tuna ya ka tahe da wannan ni'ima. Ya ce Allah, ai ban gushe ba ina ta jihadi don neman yarda ka hannu yi shahada. Kun san shahada dai ko? Ƙila wajen wannan aikin addini ko an ka kashe shi. Kaga mu anan za mu cewa wani ya yi shahada. To in ba don Allah ya kai ba, Allah shi ya sani, don ko mala'iku ba su sani ba, ba su san abin da a cikin zuciya ba. Shi wancan mai karatun mala'iku sun zo da fayilola nai, ya nemi ilmi ya ilmantar, ga irin jihadin da ya yi na ilmi, ana ramma ga irin ƙoƙari ne ga karatun Qur'ani da karantar da shi, wancan mai dukiyar ga irin alherin da ya yi, shi ma wannan mai jihadin ga irin jihadin da ya yi shahada. Shi da kansa ya ce Allah, don neman yadda ka hannu ya shahada. Allah ce ƙarya ka kai, kayi ne don a yaba ma a ce zarumi kaka barde gwarzon shekara, bakar kila kuma an ce maka. Sai Allah ya ce a ja shi a kai shi wuta. To Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon yi don sa. Wata na kuɗaɗe da nake so in yi magana shine maganan ƙablu da sadalu da ake tunanatawa. Shin wai waɗanda ka cewa malikiya sadalu suke, ina jin ba su da ilimin fiqh malikiya din ma. Ai Imamu Malik bai taɓa yin ƙablu ba sai a gidan yari saboda sadalu kai bai a'a ƙablu dai sadalu kai bai taɓa sadalu ba sai a gidan yari saboda lalura Dukan da aka yi masa kan yana karɓa fatawar cewa wanda aka cilatta ya yi saki, sakin bai yi ba. Sai aka ɗauki wannan magana aka kai ma shugaban ƙasa na wannan lokaci, aka ce to in Imamu Malik na karɓa wannan fatawa, to yana nuhin babu mubaya'a in an yi kiyasi da fatawar shi, to babu mubaya'a ga waɗanda aka cilatta. Ita kuma wannan gwamnati lokacin bata daɗe da karɓar gwamnati ba, a cila aka yi musu mubaya'a. Aka ce to in yana karɓa wannan fatawa za a wa gwamnati bori. Saboda haka shugaban ƙasa ya aiko ma gwamnan Madina kada Imamu Malik ya ƙara karɓa wannan fatawa. Aka kira shi aka karanta mai abin da aka so, ya ce manzo Allah ya la'ani mai ɓoye ilimi.
Allahu akbar.
Maimakon ma a bari wani ya zo ya yi fatawa, sai aka shirya da CID tare da 'yan sanda masu uniform, a je a yi mashi irin wannan tambayar. Yayi aka yi masa irin ta, ya ba da fatawar saki bai yi ba. Wannan CID ya nemi Imamu Malik ya ba shi wannan rubuce don in an ka ce ina ya sami wannan ilimi, ya ɗauka ya rubuta ya bashi. Yana fitowa ya sa 'yan sanda masu uniform suka shiga, aka ba shi kashi, aka karya kafaɗa ta yi, aka sa shi gidan yari. Almajiran shi da suka zo nema a sakai, neman beli, aka hada da su, aka hana likita ya zo ya diba shi. Lokacin sallah aka bata sallah gidan yari, sai almajiran suka ga yayi sadalu. Da ya gama suka ce ya suka ga ya saki hannunsa, ya ce hannun ne bai iya ɗagawa. Idan Muhtasar Mudawwana ce aka taƙaice, Mudawwana ga Malik an ka ruwaito ta. Mai Muktasar abin da yake cewa, wa hal karahiyatuhu lil i'timadi aw li izkari khushu'in aw li khifati i'tiqadi wujubihi ta'wilatun. Yace shin cewar da ake yi qablu makaruhi ce, shin domin in ka aza hannuwanka ga ƙirji kamar nau'i ne na dogaro, ka dan jingina ga wani abu ka ji saukin tsayuwa? Can mai Jawahirul Ikilili mai shara Muhtasar din sai ce in baka yi da niyyar dogaro ba sunna ka yi. Sai ya ce auli izharu khushu'in, ko in ka riƙe hannuwanka an ce maka ruhi don ana ganin kamar kana bayyana kai mai tsoron Allah ne, ka ta kwarkware. Sai shi mai Jawahirul Ikilili sai in baka yi da niyya haka ba sunna ka yi. Sai ya ce auli kifata itiqadi wujubihi, ko kuma an ce mata qablu makaruhi don gudun kada ka ɗoka wanda bai yi qablun ba bai da sallah. Can shine wujubihi din. Can sai mai sharha ya ce in baka yi da haka ba sunna ka yi. Sai ce ta'awilatun, kama a ce ga abubuwa guda huɗu, wanne ne ciki? To wani zaka kama ka ce Malikiya sun ce qablu a makaruhi ne? Babu. In kadiba ana Muhtasar a makarantun zaure askari ya ce wa fi qabdi qaulani, cikin qablu akwai kauli biyu, wasu na ganin sunna ne, wasu na ganin makaruhi ne. To wanda zaka ɗaukan mai? Sai ka koma ga asalin mai magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ji wani malami, na yi mamaki, ya miƙe yana cewa kowace sunna ne da ƙaulu da sadalu. Muna kira mutum ya kawo muna hadisi ko da mai rauni ne guda wanda ya yi maganar sadalu. Maganar Nailul Audara ai ba hadisi ba ne.
Hadisi ba ne.
Hadisi guda a kawo. To Allah ya sauƙaƙe. Abin da nake ba da shawara ga manyan malamanmu da matasa shine mu zama masu wa'azi, masu karantar da mutane yadda aka hito baya. Idan mahaukaci ya zo tsirara, kana cikin rigunan ka, ya cije ka, ya ruga da gudu, ka kuɓe rigarka ka aje da wandonka ka bi shi don karama cizo, ya an gan ku an ga mahaukata biyu. Saboda haka a wa'azi Na Izala, waɗannan mutane abokan tahiyar mu, ba mu ce sun ɓalle ba, ko ba mu fatan su ɓalle, amma duk maganganun da suka faɗi a kanmu, kada wani ya zo bisa mimbari ya ɗora magana ta habaici ko ta raddi. Mu aikin mu karantar da mutane. Idan sun muna ƙaryayyaki sun yaɗu, muna son mu gaya ma mutane ba haka suke ba. Mu za mu zauna mu ɗauki ɗaya daga cikinmu, kada ya ƙara masu harafi guda, kada ya zalunce su, ya faɗi abun yadda yake, mutane su ji, a tsaya nan. Amma kowa hau wa'azi, misali dai, ai abubuwan za su kai su te su ce an ce kaza, za a ɗoka. To in an sun ka yi wannan yan matsa, to ɗaya daga cikinmu za su sa bayani zai yi: kaza da suka ce ba haka ba, ga kaza ɗin, kaza da suka ce ba haka ba. In ya tsaya nan, kowane malami ya hau, in ka aure za ka yi magana kakan aure, in kan sallah za ka yi magana kakan sallah, in ka azumi za ka yi magana kakan azumi, in tauhidi yi magana ka, in matsayin sunna yi ma, amma kada ka tsaya sauraron wani. Wannan ku riƙe wannan, kuma ita ce manufanmu. Allah ya sauƙaƙe. Muna roƙon al'umma su sa shugaban Kaduna Alhaji Sa'adu Awwal cikin addu'a, Allah ya ta masa. Waɗannan mutane sama da shekara 34 ake gwagwarmaya wannan ƙungiya da su, har ya zan Allah ya karɓi rayuwarsa ba da daɗewa ba. To mu sa su cikin addu'a, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. To dama na ce ba malamai sun riga sun kammala wa'azi. Muna fatar Allah ya ba da ikon halarta a cika wannan wa'azi na gobe da jibi. Mun sani halin da ake ciki na al'amurra, amma lokaci ne wanda akwai buƙata a ga taron al'umman mutane wurin, musamman 'yan agaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a cikin tsokacin da ni so in yi kaɗan, to assalamu alaikum.
Malam, ayi mana, ayi mana.